Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alheri a gare ku. Mai Gado kashi na 27. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nuna Bilkisu yayi ya ce, "Ai babu komai a cikin takardar." Ƙara karɓa Bilkisu ta tana dubawa tana kuma nuna musu rubutun. Salati ya kuma ta zabga ta ce, "Kar dai har zautar min da ita suka yi. Gashi babu alamun zane a cikin takardar, kuma ke kina cewa da akwai." Amina ce ta ce, "To tunda ke kina ganin rubutun, to ki karanta mana mu ji mana." Girgiza kai Bilkisu ta ce, "Ba zan yi karantawa ba, ban san me aka rubuta a jikinsu ba." Ko kama ta fashe da shi tana "Subhanallahi, shikenan na rasa 'yata, ni kam ina zan saka kaina?" Kama ta Abba yana cewa, "To kuma meye na kukan? Kinan duk abin da aka gaya miki baki ji ba kenan ko?" Fuske jikinta mama tana cewa, "Wallahi ba zan yi shiru ba. Ta ya zan daina kuka da damuwa bayan ina kallon 'yata a cikin halaka? Bilkisu fa, na ɗauki cikinta na sha baƙar wahala wajen haihuwarta, sannan na rainata da daɗi babu daɗi. Ta wayi ido cikin musulunci, ta girma kan turba ta gari, sannan daga baya gurɓata min zuri'a, ni dai wallahi an cuce ni." Sheki hawaye Yakumba ta ce, "Faɗi da kyau ki ƙara da wayyo, ko ma menene ya samu Mai Gado, ba kai ne ka jawo ba Bashari, muna zaman lafiyar mu ka addabi yarinyar da maganar aure, ka tsane ta ka tsangwame ta, sannan saboda gajen haƙuri ka je kai gaban kanka ka aure da ita ga tubabbe wanda ba a san asalinsa ba. Bayan haka kuma kai da shaiɗaniyar matarka kuka tursasa ta sai da neman yin kisan kai kuka tura yarinya halaka. Ashe ba banza Mai Gado take yawan yin mafarki da kai kana tura ta wuta. Na sha farka cikin dare na ga yarinyar nan ta haɗa uban gumi tana surutai da baka haƙuri cikin bacci. Ashe ramin wuta kake tura ta. Ta sha bani labarin mafarkin amma ban taɓa gaya wa kowa ba. Ashe fassarar mafarkin tana nan zuwa. Gashi da hannunka ka tura ta halaka. Ba zan maka baki ba Bashari, amma muddin yarinyar nan ta mutu a wannan halin da ka saka ta, wallahi ba zan taɓa yafe maka ba. Ba zan yafe maka ba Bashari, don gwara ku watse da kai da ita ku halakan tare." Ta ƙara fashewa da kukan da ya haddasa mata tari. Haka ya kuma ta dinga tuttula tari har sai da jini ya fara biyo bayan yawo. A tsorace Abba ya kan Yakumba yana cewa, "Ki yi haƙuri Yakumbo. Bilkis ta dawo gida kenan, babu inda za ta koma ta bar mu. Dole ne za ta dawo hanyar daidai Yakumbo. Don Allah Yakumbo, kar ki min baki, ki yafe mun. Wallahi gobe yanzu insha Allah Bilkis ta dawo cikin hasken musulunci." Ita dai Yakumbo tari kawai take, bakinta da hancinta na jini kamar mai shirin wucewa. A kiɗima Alhaji Ƙarami ya miƙe suka tattaki Yakumbo. Wasu ke ta riƙe ƙirji tana haki da kallon sama suka fita da ita domin nufar asibiti. Gaba ɗaya kowa ya miƙe ya fice banda Bilkisu, wasu ta suman zaune na ganin wannan tashin hankali. Tana zaune ta ji tashin mota da adaidaita sahu, alamun sun wuce. Da sauri ta yi sauran domin ta bi su, tana fita suka ci karo da Umma, wata suke tare da Harira. Da sauri Umma ta ja baya ta ce, "A'uzu billahi, matsa daga nan kake shafa min ƙazantar kafirci. Ki yanzu Bilkisu geme geme da ke kike saka waɗannan kayan, amma ko kin yi lukutar asara. Wallahi Allah Bilkisu ba za ki sha ba. Idan ma guduwa zaki, wallahi babu inda zaki je har sai an zartar miki da haddi." Rasa bakin magana Bilkisu ta kawai sai ta yi shiru tare da ƙure Umma da kallo. "Tup tup tup, ku gwata kur kin tsatsare ni da ido kamar zaki cinye ni." Sai Umma ta juya wajen Harira ta ce, "To, ka dai bayan kafircin har da mai ta suka koya mata ne?" Da sauri Harira ta ce, "Wallahi da alamun hakan. Kalli fa yadda take kallon mu." Ai da gudu suka juya suka bar wajen suna, "Kurwan mu kur arniya, sai dai ki ci kanki da kanki." Wannan abin da su Umma suka yi mata san bai dame ta ba. Tuni ma ta manta saboda tashin hankalin da take ciki ya wuce misali. Ji take yi kamar an babbaka mata jikinta da wuta. Zufa kawai take sharewa tana kankarwa. Da sauri ta tashi su Zoza daga bacci saboda jin yadda ake ƙirƙira mata dariya ta ko'ina. Gashi da ta rufe ido sai ta dinga jin kamar ana fusgar jijiyoyin idanuwanta ne za a tsinke. Wata iriyar hajijiya ta ji ta kwashe ta, ta nanata da ƙasa. Da sauri ta tashi ko buguwar da kanta yi ta ji ba. Watsu akwatunan su Bilkisu ta hawi tana kuka wiwi kamar za ta shiɗe. Tana cewa Zoza maza ta kwashe su fita, tafiya za su yi. Don ta ci gaba da zama a nan mutuwa za ta yi. Ganin Bilkisu na kuka a haukace tana watse-watse ya sa su Emanuela suka fara kuka suna kiran sunanta da lafiya. Bata saurari kowa ba, burinta kawai ta ga ta fita daga gidan. Shi sa ta wurin ga watso masa kayansu. Wata sanyayya ajiyar zuciya Bilkisu ta saki domin wata irin iska mai annurin daɗi da ta shaƙa da suka isa airport. Burinta kawai jirgin su ya tashi ta bar garin ko ta daina jin zafin da zuciyarta take yi kuma kamar ana hura mata wuta. Da sallama su Abba suka shiga gidan suna ƙarewa gidan kallo.
Duk da babu abin da ya samu gidan, ta suka fitar da shi. Amma rashin jin motsin yaran Bilkisu da ita kanta ya sa gabansu ya faɗi. Da sauri Abba ya shiga ɗakin Bilkisu yana ƙwala mata kira. Turus ya tsaya kan shi na juyawa ganin ɗakin wayan. Babu kayansu, babu su. Da gudu ya juyo yana kallon Alhaji Ƙarami ya ce, "Sun gudu, Bilkisu ta kwashe kayansu sun gudu." Sai suka kuka ya tsugunna a wajen yana rera shi kamar ƙaramin yaro. Da wani ido zan kuma kallon Yakumba da Zainab? Me zan ce musu idan aka sallami Yakumba daga asibiti? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai kuma ya tashi ya riƙo hannun Alhaji Ƙarami da ke kuka ya ce, "Dole ne mu nemi mota. Duk inda suka shiga a duniyar nan sai mun binciko ta." A taƙaice dai a wannan rana haka Abba da Alhaji Ƙarami suka kusan zagaye garin Kano suna neman Bilkisu, amma ba su ganta ba har dare ya tsala. Tun da suka sauka a airport, Bilkisu ke gwada lambar Joseph amma ba ta shiga. Gajiya ta yi da zama kawai sai ta kira Dad. Bugu ɗaya ya ɗauka ya ce, "My daughter, kin manta da mu baki ɗaya, ba ki kira mu kin ji lafiyar mu ba?" Ajiyar zuciya Bilkisu ta sauke ta ce, "Ai Dad, is now ina Jos." Waro ido Daddy ya ce, "Kina Jos, really?" Kanta da daga a gajiye ta ce, "Yes, Daddy." Daga can ɓarin Daddy ya ɗan cire wayar daga kunnensa ya ce, "Yes," tare da shafa gemunsa. Da sauri Daddy ya maida wayar yana cewa, "Just 5 minutes, yanzu direba zai zo ya ɗauke ki." Kai Bilkisu ta ɗaga tana jin yanayin gajiya na kuma rufe ta. Ko da direba ya ɗauko su a main falo suka tsaya domin ta san a daidai wannan lokacin suna nan a zaune. Joseph na ganin ta ya saurin tashi cikin mamaki ya ce, "Welcome, my love, daman zaki dawo yau biki kira ni ba?" Kafaɗa ta ɗan ɗage ta ce, "Ai ka san ba yau zan dawo ba. So na gaji da garin ne, zafi yake min, shi sa na gudo. Ba ma su san na taho ba." Welcome, welcome, su mom suka hau yi min suna jana da hira. Ni kuwa duk na gaji, wanka nake son yi na kwanta na huce gajiya. A wajen na bar sun tafi ɗaki na na faɗa wanka. Ko da na fito, Joseph na gani a zaune kan stool yana jira na. Yana gani na yi diro da apple a hannunsa yana ci. Miƙo min ya na karɓa tare da gutsura ina taunawa. Ban daina ci ba sai da na ga ta ƙare. Ina gama ci na ji gaba ɗaya na hautsine. Tsananin buƙatar mijina tana taso min. A hautsine na kama shi na fara kissing ɗinsa. Take shi ma shauƙi na ya kama sa muka afka kan doguwar kujerar da ke ɗakin. Sai da komai ya lafa har bacci ya fara fuskata. Na fara mafarkin wai an farke min ciki an ciro mahaifata. Da gudu na bi wanda ya ɗauke ta na fara jan abata. Haka shi ma bai bari na kwata ba. Haka ya riƙa ja, ni ma ina ja. Da sauri na farka amma ban motsa ba. Sai idona da na ɗan buɗe. Na ga sanda aka buɗe ƙofa aka shigo amma ban gane wane ne ba. Haka na ji magana ƙasa-ƙasa amma ban ji me ake cewa ba. Saboda a wannan lokacin jina nake wata iri kamar ba a zaune nake cikin duniya ba. Ji nake kamar ina saman ruwa ina yawo. Domin wani yami-yami nake jin jikina yana yi mini. Dariya Daddy ya saka yake cewa boka, "Ai babu wani abu da zaka ce kana so wanda ba zan maka shi ba. Ka yi min komai a rayuwata. Komai kai ne komai na duk abin da na samu, kai ne sila ai." Wata shashashar dariya shi ma bokan ya saka ya ce, "Shi yasa na ce ka riƙe yarinyar nan sosai. Ta zo da alkhairai masu yawa. Bayan abin da take sama maka, ni ma gashi za ta sama min nawa." Dariya Abba yana miƙa wa boka wata kwalba ya ce, "Ai ba sperm ɗin Rose ba, ko ita Rose ɗin da kanta kake buƙatar ka ji daɗi da ita. Har ƙwanka ya samu gurbi a mahaifarta ta sama maka yaro, ai har nan zan kawo maka ita." Karɓar kwalbar boka yana wata shu'umar dariya. A hannunsa ya riƙe kwalbar ya jawo wata ƙatuwar kwalba mai shape ɗin jariri ya zuba sperm ɗin Rose a ciki. Babu kunyar Dad ya dage zaninsa ya fara watsa al'aurarsa har sai da ya zo release. Sannan ya saurin tara bakin kwalba a sperm ɗin Bilkisu ke ciki. Ya juye nasa akan nata yana sheƙa dariyar cin nasara. Shi ma Dad ɗin taya sa dariyar yayi suna ƙyaƙyatawa kamar shaiɗanu sun aiko su. Boka na gama tatsa nasa sperm ɗin ya yi baya tare da sulalewa kan kujerar shaiɗancinsa yana mayar da numfashi. Ko da ya huta miƙewa ya zari kwalbar ya buɗe wani akwati ya saka ta a ciki. Sai da Dad ya tabbatar ya gama aikin sannan ya fito ya dawo cikin gidan ransa fes. Ganin ya faranta wa boka rai ya kuma yi masa sanadiyar samun abin da yake tsananin buƙata. Abin da ya faru. Boka ba shi da ɗa ko jika, gashi har ya fara girma. Rashin magaji na damunsa kuma tun da yake bai taɓa aure ba. A sharaɗin aikinsa babu aure kuma babu neman mata. Babu mata a tasirin rayuwarsa kuma gashi muddin yana son ganin jininsa sai da mace. Haka ya haƙura har lokacin da madubin tsafinsa ya nuna masa zai iya dinga biyan buƙatarsa da kansa. Sai da boka ya shafe shekaru yana lalata da al'aurarsa da kansa.
Sannan neman haihuwa ya ƙara bijiro masa. A yanzu tsafinsa ya girmama, ya shahara, shi yasa baya jin umarni daga kowane shaiɗani face ilimin tsafinsa. Wannan ta sa ya fara sha'awar nema kansa mata domin ya samu ya ga jininsa wanda zai gaje shi. So da dama Daddy ya sha sawa a sato masa 'yan mata ya kai wa boka ya yi ta lalata da su, in babu wacce za a mai har sai wata ɗaya ya cika. Ya duba ya ga ƙwan haihuwar da ya saka mata ya lalace. Yana shiga baƙin ciki a duk sanda ya duba ƙwansa a mahaifar yarinya ya ga ya lalace. Haka zai saka ta a gaba ya ta neman ta gaba da baya na tsawon sati ɗaya. Da haka sai ya tabbatar da cewa ya gama lalata rayuwarta sannan zai haƙura. Akwai 'yan mata da yawa waɗanda suka mutu a hannunsa, wasu kuma ko ba su mutu ba sun gama amfanuwa, domin sai ya tabbatar da ya yi mata jaga-jaga, ya haɗe gabanta da bayanta sannan zai sa a ɗauke mishi ita. Kuma ko da an ɗauki yarinya, bola Daddy ko wani hanya da ba a fiye bi ba zai sa a kai ta a wullar da ita. Idan ko daman ta mutu, to wani rami ko wata rijiya da aka daina amfanuwa da ita zai saka a je a wullar da ita. Wasu kuma idan sun mutu haka bokan zai yayyanke wasu sassa na jikinsu ya yi wani tsafin da su. Sata 'yan mata ba ta dakata ba sai da gaban boka ya daina amfanuwa a jikin mata. Ko da ya tsafinsa sai ga ya cinye limit ɗin da tsafinsa ya bashi ya yi amfani da mata. Da haka shi yasa ko an kawo masa macen sai dai ya kalle ta, amma ba shi da damar lalata ta domin tuni gaban nasa ya daina tashi. Amma sa'a ɗaya tsafi ya bashi idan yana jin buƙata zai iya biyan buƙatarsa da kansa. Sai bayan Bilkisu ta tafi gida, sannan tsafinsa ya nuna masa cewar akwai ƙwan haihuwarsa guda ɗaya da ya rage, kuma tabbas sai da gudunmawar Bilkisu sannan zai same sa. Ko da ya samu Dad da maganan, a hautsine Daddy ya ce, "To me yasa ka ce ta tafi? Me yasa ta tafi?" Dafa shi boka ya ce, "Za ta dawo gobe, goben nan ma kuwa." Tun a nan boka ya fara siddabarin tsafinsa akan hidimar Bilkisu. Shi sa ta gigice ta ɗumauce sai da ta baro garin, sannan hankalinta ya kwanta. Ko da ya sanar da boka Rose ta dawo, yaushe zai kawo masa ita, sai boka yi dariya ya ce, "Ba amfani zan yi da ita ba, sperm ɗinta kawai nake buƙata ka kawo min. Idan ka kawo zan haɗa da nawa ne, in tashi ƙwan da zai bani gudan jini na ɗana kuma magajina." Rasa yadda Daddy zai yi ya sanarwa da Joseph wannan maganar yayi, domin ya san ba zai taɓa yadda ba. Ba yana jin tsoron Joseph ba ne, a'a. Kawai da ya san abin da kamar wuya, domin ko Joseph zai yadda sai sun kai ruwa rana kuma sai ya amfani da ƙarfinsa a kansa. Hakan ya sa Daddy ya shigo da apple wacce boka ya tsaface ya bawa Joseph ya ce, "Kana son Rose ta mutu da kai? Kana son Rose ta soka fiye da kanta da komai nata? Kana son Rose ta zauna da kai, ta bi ka ta manta kowa nata sai dai kai da mu?" Da sauri Joseph ya ɗaga kai yana murmushi ya ce, "Tabbas ina so Dad, shine abin da na fi so a duniya ta ma ai." Dariya Daddy ya ce, "To ga maganin nan, wannan apple ɗin zaka bata ta ci, tana cin ta duk wata desire ɗinta a kanka za ta taso, ka tabbatar ka kwanta da ita. Kana ganin ta kawo sperm, kai sauri ka taro min shi a wannan kwalbar, amma banda naka. Zan zo na karɓa nan da 2 hours. Da na karɓa zan kai wa boka ya cika aiki, shikenan ka mallake Rose." Dariya Joseph yayi yana jin irin ƙaunar da Daddy yake masa har ta kai haka. Wannan shine maganar da Bilkisu ta ji ta kasa gane wani wane, ashe Dad ne ya zo ya karɓi sperm. Sai da Yakubu ta yi kwana 2 a asibiti tana karɓar magani, kuma duk sanda Abba ya zo sai ta yi mitar abin da ya sa Bilkisu ko da wasa bata zo duba ta ba. A duk sanda Yakubu ta yi wa Abba wannan maganar sai zuciyarsa da ta doka da ƙarfin gaske. Idan kuwa Alhaji Ƙarami yana nan a take yake canza maganar ya soko masa wata. Ita kanta mama ta yi tunanin za ta zo amma ba ta zo ba. Duk da sanda tunaninta ya bijiro wa mama sai gabanta ya faɗi. Haka zalika jin take yi kamar ta fi shakar iska mai daɗi a asibitin. Domin ko da aka sallami Yakumbo ji ta yi daman ba a sallame su ba, a dan ƙara musu kwanaki. Cikin tsoro da fargaba, Abba ya fakin a ƙofar gidan. Tun jiya yake tsara maganganun da zai faɗa wa Yakumbo akan tafiyar Bilkisu, amma ya kasa tsaye da matsaya. Ko da ya ƙi wannan sai ya warware ta domin yana ganin bata dace ba ya kuma ƙi wannan. Gashi dai an sallami Yakumbo amma har wa yau ya kasa tsaye da matsaya. Kansa ciwo yake masa sosai kamar zai faɗo. Wannan wace iriyar rayuwa ce? Wace iriyar jarabawa ce ta afka musu? Daga wannan sai wannan, ni dai wallahi na gaji. Ya faɗa a zuciyarsa yana girgiza kai. Sai kuma ya ɗan waro ido ya ce, "Idan ma na gajin wa zan faɗawa? Alhalin ni ne na jawo komai. Ni ne fa na jawo ma duk wannan masifar. Da na bi komai a hankali, ai da hakan bata faru ba." Take ya tunano maganar wannan malamin da Bilkisu ta kwana a gidansa, ran da ta gudu ya dawo da ita. Ka bi komai Alhaji, shi aure, ka bi komai a hankali Alhaji, shi aure lokaci ne da shi. Addu'a ku Bilkisu take buƙata.
Idan ana addu'ar da sannu Allah zai kawo mata miji nagari wanda za ku yi alfahari da shi. Don masu sauraro, bari mu dakata a nan. Sai ku dakace mu zuwan shiri na gaba kafin nan nake cewa assalamu alaikum.